Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Rikicin cikin gida a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ya ƙara ɗaukar ɗumi a yayin da ake hasashen shakku akan taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar. Ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ta ce matuƙar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata ɗauki matakin samar da sauƙi daga kuncin da talakan Najeriya ke ciki ba. Sun fitar da tsammanin sake samun nasara a kakar zaɓen 2027. Ƙungiyar APC Media Forum ta ce da jam'iyyar NNPP za ta ɗauki irin tsarin jagororinsu da mutanenta sun yi son barka kuma sun rage ƙorafi akan shugabanninsu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Rikicin cikin gida na ci gaba da zama ƙalubale ga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP game da taron kwamitin zartarwa da ake shirin yi a Najeriya. Zaman kwamitin zartarwar na jam'iyyar dai ya shiga wani hali da za a iya cewa na rashin tabbas saboda rikicin da ke tsakanin ɓangarorin kwamitin gudanarwa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kwamitin gudanarwa, wanda shine ke da alhakin shirya taron na kwamitin zartarwa, sai dai shi ma yana fama da rikici akan wa'adin rikon shugabanci na ambasada Umar Damagum. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rigima kan mukamin sakatare ya sake bata maganar sulhu, a yayin da Umar Damagum da Anyawun suka zargi Dipo Ologunagba da gudanar da aiki ba tare da shawara ba. Sai dai daga nasa ɓangaren, wanda aka zaɓa a matsayin mai magana da yawun Damagun, wato Ibrahim Abdullahi, ya ce jam'iyyar za ta mutunta umarnin kotu akan taruka na kwamitin zartarwar. To amma shi kuwa Dipo Ologunagba ya ce shi kaɗai ne ke da ikon fitar da sanarwar, a yayin da wasu ke shirye-shiryen kiran taron kwamitin zartarwa na watan Fabrairu mai kamawa. A baya dai rikicin ya kai ga dakatar da Umar Damagun da Dipo Ologunagba da kuma wasu jigajigai a cikin jam'iyyar mai hamayya. Baya ga wannan rikici da ya dabaibaye jam'iyyar PDP a matakin ƙasa, ita ma jam'iyyar NNPP na fuskantar makamancin hakan, wanda kuma ya yi na so har zuwa matakin jihar Kano, wanda ke ɗaukar sabon salo tun bayan wata sanarwa da ke tabbatar da sabon shugabancin jam'iyyar a tsagin kwandon kayan marmari da ke hamayya da gwamnatin jihar Kano, wanda hakan ke alamta cewa shugabancin jam'iyyar ya rabu gida uku a jihar. Dalili kenan da Honorable Alajiji na Goda da ke taimakawa gwamnan Kano a kafafen yada labarai ke aika wani sako ga wanda ke ja da shugabancin Hashim Suleiman Dungurawa da gwamnatin Kano ke marawa baya.
Ina kira da mai girma Barista Dalhatu Shehu Usman ya rabu da wannan kururuwa da wa'annan makiya injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda ba sa neman ci gaban jam'iyyar NNPP ta jihar Kano. Ya rabu da wa'annan, ya zo gashi yanzu saboda tsabar siyasa haka suka ɗauki shi suka yi amfani da shi, suka je suka komo suka ce wai sun ɗauko wani tsohon sanata Masa'udu El Jibrin Dogo, wanda mu har yanzu a tunaninmu ai Masa'udu ɗan APC ne ko kuma ɗan jam'iyyar PDP, amma saboda wata manufa tasu, saboda wani cin amanar siyasar su suke so su ɗauko shi Masa'udu. Kai Masa'udu, yanzu ka tsufo wajen shekarar ka 100 ba kaɗan, amma kai ba za ka nutsu ka ɗauki carbi ka ci gaba da istighfari ba. Ɗauko ka a ce za a yi amfani da kai a wani shugabanci na awon igiya, shugabanci na je kana yi ka. Jam'iyyar NNPP ta jihar Kano shugabanta shine Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, daktan da ba a bada dubulan da dambun nama da kilishi da riga yan Wudil ya samu daktansa ba, daktan da ya yi karatu, daktan da aka tabbatar da cewa mai mutunci ne wanda ya yadda a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa.
Honorable Alajiji na Goda kenan, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano a kafafen yada labarai. Irin wannan rikicin cikin gida ma dai bai bar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ba, wanda tun kafin zaɓen shekarar 2023 sai da ta kai ga kafa wata ƙungiya mai suna APC kadangaren bakin tulu, wanda fatan ƙungiyar har kullum bai wuci ganin baiken gwamnatin tarayya tare da fatan ganin ta samar da salama ga malam talaka ba. Ko a wannan rana sai da muka karɓi bakuncin Dr. Adamu Isa Danjuma bakin Wafa, wanda ke ganin idan har jagororin gwamnatin ƙasar ba su gyara kurakuran da suke tafkawa ba, to babu yadda za su kai labari a zaɓen 2027 da ke tafi.
A ce mun waye gari kuɗin kiran waya a ce gashi za a ƙara. Zuwa aikin Maka jiya aka fitar da sakamako, nan ɓangaren mu Arewacin Najeriya a ce 8,400,000 da 'ya'ya. Ya ilahi, a gwamnatin jam'iyyar APC talaka yana kwana da yunwa, talaka ya rasa yadda zai yi, talaka ya aje motarsa, talaka ya aje babur ɗinsa, talaka 'ya'yansa ba sa samu su je makarantu su samu ilimi. Waɗannan shugabannin namu da a ce shugabannin baya ba su ba su ilimi ba, ta ya za a yi su shugabance mu? To saboda haka jam'iyyar mu ta APC sai ta tsaya ta gyara. Kuma manya-manya da aka ba su mukamai a sama suka zo suka yi watsi da mu bayan a shekaru 8 a jihar Kano mu ne da gwamnati. Yanzu a ce ɗan jam'iyyar APC bai da abin hawa kuma mai magana a rediyo. Saboda haka Ahmed Asiwaju Bola Tinubu ya kamata ya sa ido a wanda ya ba su mukamai. Mu na ƙasa ba sa kula da mu, suke ganin mu 'yan APC kadangaren bakin tulu kaman ba ma kyautata, saboda muna gaya musu zahirin gaskiya. To mu ma ku sakan mana mu samu. Kuma in an zo jihar Kano ku ce Injiniya Abba Kabir Yusuf baya daidai, mutumin da yake ziyartar ma'aikatu, ka duba canje-canjen da ya fa. Dubi Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan yaɗa labarai, ya ba kofansa a buɗe, ya musu kwamiti na TikTok wanda za su tsaya su fito da ci gaban jihar Kano.
Dafta Ɗanjuma Isa Bakin Wafa kenan, sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Sai dai ba wai ga iya 'yan cikin gidan jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar kaɗai ba. Haka wannan batu yake daga ɓangaren 'yan hamayya a jam'iyyar PDP irin su Abba Abdulhadi Ƙofar Waika, wanda ke mamakin yadda gwamnatin ta dage kan lallai sai ta tabbatar da dokar haraji, duk da kuwa cewa al'ummar ƙasar ba su da buƙatar hakan, har ma yake ganin wannan kaɗai ya ishe su hujjar kifar da jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa.
Mutanen al'ummar ƙasa sun dage akan cewa ba sa buƙatar dokar nan ta haraji, amma shugaban ƙasa ya dage cewar shi sai an tabbatar da wannan doka.
Amma tabbatar da dokar ba ita ce maslaha ba kamar yadda ita gwamnatin take faɗa.
Ba wani maslaha, su ne gwamnati, al'umma su ne gwamnati, kuma gwamnati abinda al'umma suke so shi ya kamata gwamnati ta duba ta yi, domin su suka zaɓe ta. Saboda haka muna gaya ma mutane a nan, musamman ma gwamnoni da suka je suka yadda da wannan tsari na haraji da aka tabbatar a jiyar, sun marawa shugaba Tinubu baya. To muna gaya musu cewar Allah ya taimake mu ya daɗa haska mana su cewar ba da gaske suke ba, ba dan mu suke yi ba talakawa, domin da dan talakawa suke yi da an je a cikin su wasu gwamnonin sun zama kansu sun ce su ba su yarda da ita ba.
Amma ciki har da gwamnoninku na jam'iyyar PDP su ma kaga kenan sun goyi bayan wannan sabon doka.
Jam'iyyar PDP su wane ne suke jagorantar ta a yanzu? Tsarin Wike ne. Saboda haka dan an kama wani gwamna an ce na jam'iyyar PDP ne, daman yaron Wike ne, Wike suke yi wa aiki kuma APC suke yi wa aiki.
Kaga kenan jam'iyyar PDP bata shirya a shekarar 2027 ba.
Wannan ce ta sa yanzu muka ɗaura ɗan ba domin ganin yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da talaka da mai kuɗi da ɗan kasuwa a zo a haɗu mu ga yadda za mu dawo da mai girma Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa, Sadiq Wali a jihar Kano ya zama cewar yayi gwamna insha Allah ta'ala.
Abba Abdulhadi Ƙofar Waika kenan, kuma da kalaman nasa za mu yi ratse zuwa yankin kudancin Kano, inda muka karɓi bakuncin Awwalu Ceza, ɗan kasuwa daga mazaɓar Sabon Garin Rurum, wanda ya shigo da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Rano kan yadda aka wayi gari da ganin shugaban ƙaramar hukumar na haɗa kai da waɗansu jagorori a yankin suna yanka filaye a makarantu da tasha haɗi da kasuwanni, wanda yake cewa suna da yaƙinin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba shi da masaniya akan wannan abu da ke faruwa.
Ciyaman ɗinmu na Rano Local Government ya je mazaɓanmu ta tsohon garin Rano, ya je ya tsatsa ga filaye a Tahe Idi ba bisa ka'ida ba. Ya je kasuwar Dila ya ɗebe fulotai ya yanka yana sayarwa. Mai girma gwamna, in ba so yake kai jam'iyyar nan ƙasa ba, ya ilahi ya kamata a cece mu a kawo mana ɗauki, ba bisa ka'ida yake wannan aiki ba. Ga tantan ɗinmu ta ƙaramar hukumar Rano, lokacin da tsohon kantoma izo mu muka gyaran tantan ɗin nan lafiyar talau, amma yanzu an ɗauke ta da shi da jagoransa ɗan kaka, ba mu san inda ta yi ba. Mun kai korafinmu guraren da suka dace, amma har yanzu shiru muke ji.
To amma da waɗanne dalilai kuka dogara na cewa waɗancan yanke-yanke da yake ba bisa ƙa'ida ba?
Wannan dalilai namu guri ne na makaranta, tun iyaye da kakanni haka muka taso muka Ta Tahe Idi.
Wace makaranta?
Wannan makaranta ta Tahe Idi fili ne kuma lokaci ne na yanzu na ci gaba. Kuma wannan gwamnatin tamu ta zo ne daman da zimmar duk inda aka yanke-yanke ba bisa ƙa'ida ba za ta ƙwace.
To a tunaninku yana yi ba tare da izinin gwamnatin jihar Kano ba?
A mai girma gwamna a matsayinsa na adali ba zai yadda a yi wannan aiki ba. Mai girma sarki Rano ya san wannan, AA Rano kuɗi na adalci mun kai masa koke, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ƙi yadda da wannan al'amura.
Yayin da Auwalu Ceza daga yankin ƙaramar hukumar Rano ke wannan ƙorafi, su kuwa ɓangaren kanikawa da ke gyaran mota sun ce a shirye suke wajen baiwa gwamnatin Kano haɗin kai wajen inganta sana'o'in dogaro da kai, har ma Honorable Musa Isa mai inkiya Fijo ke haskawa jagoran gwamnatin waɗansu hanyoyi da ka iya zama mafita ga masu zaman kashe wando.
To mu so muke gwamnatinmu mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta shigo da tsare-tsaren wanda duk wanda za ta ɗauko ta taimaka, dama ɗan cikin harkan makaniki ne, mai gyara ne. In mai faci ne kai, mun tabbatar mai faci ne kai, an taimaki ka da abin da aka riƙe kanka, kuma ka jawo wasu ka koya musu domin su ma su taimaka wa 'yansu na ƙasa da su su taso. Misali, mu yanzu za mu yi ƙoƙari za mu zauna da ƙungiyar kanikawa na jihar Kano gaba ɗaya. In Allah ya sa muna da rai, za mu kirawo su, mu zauna da su, mu tattauna menene matsalolin su, mu rubuta shi kuma a rubuce, mu kai wa mai girma gwamna aikace ya gani domin a kawo gyara cikin sistem ɗin kanikanci a jihar Kano. Domin sana'ar mu ce, mun san ƙalubalen da muke fuskanta a cikin ta. Duba ga yanayin da muke ganin abubuwa suna canjawa. Duk abin da aka yi, misali idan abu ya zo maka issues na gyaran motoci, in an shigo da su an zo majority wata motar ba kawai aiki zaka fara mata kanka tsaye ba, sai ka ma sa ta ka auna ta a system, ka ga ma me take buƙata, mene matsalar tata. Ba kamar da ba da kawai ana kawo ma abu obvious zaka shiga ka yi shi. To irin wannan abin da ya durƙusar da wasu masu gyaran da dama sun koma baya saboda ba su da kayan aikin da za su yi aikin zamani da shi. Ai ka zo ka same ni yanzu aiki nake yi, misali za ka ga cewa yanzu da system nake aiki, ina scanning mota in duba an ga mene matsalolinta kafin in ba da instruction a zo a daga a duba wannan, a duba wannan aiki da shi.
Honorable Musa Isa Fijo kenan, babban mai taimakawa Gwamna Abba Kabir Yusuf a fannin kanikancin mota a jihar Kano. Gwamnan Kanan da ke da masu taimaka masa a kafafen sadarwa, cikin su hadda SSR Abdulmutallib Mansur Lawan Bagwai da ke sa ido a hukumar manyan makarantun sakandare wato KSSMB, wanda ya yi tattaki har makarantar 'yan mata ta Shanono domin ji daga bakin mataimakin shugaban makarantar wato Musbahu Lawan kan irin kulawar da suke samu daga Abba Gida Gida.
Kaga ajujuwan za ga kusan da malamai duk wa'anda ma an fito da su maybe suna wani aiki ne na musamman. Mai girma gwamna ya yi abin da kusan inda aka ƙirƙiri gwamnatin jihar Kano gaskiya ba a samu gwamnan da ya wannan. Saboda a wancan lokacin mafi yawancin makarantu za ka ga tsarin da aka sa sai yarinya ko kuma yaro ya kai ya ci credit 8 ne ko 9, za ka ga wa'anda suke ba su da yawa. To amma da aka dawo aka ce duk wanda yake da ko credit zuwa sama, to aƙalla mu nan makarantar mun samu yara kusan in ce wurin 200 waɗanda suka yi passing kuma aka biya musu mako. Wa'anda a da ba dan an kawo wannan ba, gaskiya mafi yawanci ba lalle iyayensu ma za su iya biya musu jarabawa ba saboda yanayin da ake ciki na tattalin arziki. Amma wannan santar, ko in ce custodian ɗinmu na ne, kusan babu makarantar da tafi nan yawan ɗalibai. Gaskiya in kai la'akari da gwamnatin baya, za ga ko ni ɗin nan an shasha yanke mun albashi, kuma mafi yawancin malamai tun daga firamare har sakandare, ko in ce ma'aikata ma generally, kusan ba wanda wannan abun a gwamnatin baya bai. Amma daga zuwan mai girma gwamna, gaskiya ni har yanzu ba a ƙara cire mun ko sisi ba iya abin da nake shi.
Malam Musbahu Lawan kenan, mataimakin shugaban makarantar 'yan mata da ke garin Shanono. Daga ƙananan hukumomin Gezawa, Kumbotso da Nasarawa ma haka dai abin yake. Domin kuwa shugaban kwamitin ci gaban waɗannan ƙananan hukumomi ne wato Alhaji Kabiru ya Ujar Kuka ya shigo domin miƙa godiyarsu ga gwamnan jihar Kano bisa yadda ya fara yunƙurin gyara musu hanyar Mai Allo da suka daɗe suna nema a yankin nasu.
Yanzu a wannan karo na biyu ma gwamnatin ta kuma sa ta a cikin budget. Kafin budget din masu kamar alƙawari kace insha Allah za su zo su yi mana intervention na wannan hanya, za su zo su kankare ta, su sa ƙasa, su grinding ɗinta, su gyara ta da ma su drainage. Kafin su kammala wannan man Allah da budget din zai fara aiki 2025. Wannan aiki an zo yanzu suna talabulin hanya, suna share dattin ƙasar. Yau ɗin nan sun fara kawo mana ƙasa, suna bara zubawa akan titi. Muna da labarin a gurin wakilansu, in Allah ya so yarda za su zo su yi drainage dama da hagu, da mu ma za su fito da mu binni. Dama mu a cikin binni muke, tsoho gwamnati ta mai da mu mutanen ƙauye, ga mu a binni an zagaye mu saboda suna zargin mu akan cewa ba mu yi su ba. Magana ta gaskiya, sanatan Kano ta tsakiya mun yi magana da su akan cewa za su yi wannan aiki, hanyoyi ne lissafa mana da su wajen guda uku ne ko huɗu, har wannan tana ciki. Yace da mu adadin kuɗin sun saka musu wasu adadi na kuɗi, ina jin ya kai naira miliyan 400 a hanyoyi guda, shine zai raba wannan kuɗi miliyan 100 100 akan kowane guri za a yi shi. To da ƙarshe ma har ya ce za su yi haɗin gwiwa joint project da su da state government wajen gabatar da wannan aiki. Mu da sanatar Rufai Hanga ya gaya mana, ya ce da zai yiwu ma su abin da suka fi so a ce gwamnatin jihar Kano ta zo ta yi aikin titin, gwamna iya da ƙarfin da zai iya duka ɗaya buge titin gaba ɗaya a yi shi. Shi kuma ya ce da shi ya roƙa a ban masa shi aikin fitilun hanya.
Kabiru Ya'u Jarkuka kenan, shugaban kwamitin ci gaban ƙananan hukumomin Gezawa, Kumbotso da Nasarawa. Irin waɗannan ayyukan ci gaban al'umma dai bai tsaya ga iya matakin gwamnatin jiha ba, ko ga shugabannin ƙananan hukumomi ma ba a bar su a baya ba, wajen ƙoƙarin ganin sun taimakawa jama'ar da suke wakilta. Domin kuwa shugaban ƙaramar hukumar Tofa, wato Honorable Yakubu Ibrahim Shu'aibu Adis, ne ya samarwa ɗaliban ƙaramar hukumar tasa guda 25 daga mazaɓu 15 na ƙaramar hukumar gurbin karatu a jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina, tare da biya musu kuɗin makaranta har su kammala karatun nasu. Har ma muka jiyo shi yana bayani kamar haka.
Wannan kaddamar da su ɗalibai mutum 25 wanda ƙaramar hukumar Tofa ta nauyin su za su yi karatu a fannin diploma da digiri a ita wannan jami'a ta Dutsen Ma. Duka abokan aiki gaskiya kowa ya ba da gudunmawa, kuma kasancewar wani aikin alkhairi ne Allah ya kawo mana ƙaramar hukumar Tofa ƙarƙashin ita wannan jami'a ta Dutsen Ma. Samu kama wani ƙalubale wanda wasu mu sun sani ba da Allah ya sa mun shigo ciki ba, ita wannan santin ma gaba ɗaya rufe ta zai. Da kuma sai na tsaya duba na ga cewa Allah ya maka wannan ni'ima, a kama ka ci gaba har gida, a kama ka santa ta tangar wani degree programs da diploma, kuma kai ka sake ka bari a matsayin ka na shugaba ce a har rufe santa saboda ƙarancin ɗalibai. Nace tabbas lalle ba za mu bari wani abu ya kasance ba, za mu yi dukkan mai yiwuwa mu ga cewa mun tabbatar cewa wannan santa din ba rufe ta ba. Kuma ga cikin hukuncin Allah na taka kafa da kafa na je har Bici, BC din ita a Dutsen Ma dan Bici ne, na je na same shi muka yi maganganu kan cewa ga shi dai local government za ta shigo cikin al'amarin gaba ɗaya, za mu dukkan goyon baya da ke buƙata. So korafin da ya shi ne santa din gaskiya ba ta kai adadin yawan ɗaliban da ake so a samu ba. Based on that suka cewa ya kamata su rufe wannan santa din. Ni yanzu wani ai zai zama abin kunya a gare ni a ce ina Tofa a ce an kawo santa irin wannan ta degree programs har na bari a rufe ta. Nace wajibi ne ni kam dukkan gudunmawar da zan bayas ta ganin mun yi saving din wannan santa din zan bayas, kuma a shirye nake dan bayas. Shi mai girma jagoran mu da gwamnan mu, domin ƙarƙashin jagorancin su ne ma samu kaina irin wannan gatan. Muna cikin ɗaliban da aka ɗauki nauyin su zuwa gurare daban-daban, so muna alfahari da wannan.
Shugaban karamar hukumar Tofa kenan, Honorable Yakubu Ibrahim Shu'aibu Ades. Daga yankin kudancin Kano ma haka abin yake, domin kuwa mutanen garin Zarewa da ke karamar hukumar Rogo ne suka rabauta da tagomashin wani katafaren asibiti wanda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kammala gina musu, mai cin gadajen kwanciya guda 40. Da yake jawabi a yayin buɗe asibitin, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce wannan na cikin alkawuran da suka ɗauka tun a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe.
Lokacin da muka zo yaƙin neman zaɓe, da ni kaɗai da shi mai girma gwamna, mun yi alkawarin gyaran asibitocinmu da makarantu. Abu na uku da muka yi alkawari a gaban jama'a shine yadda za mu inganta harkar ruwan wanda ya shafi harkar damadamanmu da noman raninmu kenan. Bayan mun shiga mun yi ƙoƙari gwargwadon abin da za mu iya yi. Jama'a za su iya tunawa cikin wacce shekarar da ta fice mun miƙa wa mai girma gwamna gadaje guda 1000. Ina jin ɗan ƙalilan ne ba mu ƙarasa miƙa masa ba a cikin guda 1000 ɗin nan, da katifu da kayayyaki domin a sa a ƙananan asibitocinmu da suke wannan yanki namu. Mun ɗauki kuma wasu asibitoci guda shida muna yin aiki a cikinsu, wanda kusan duk ayyukan mun kammala. Wannan asibiti na ce to duba da yanda girman ƙaramar hukumar Rogo yake da kuma yanda wayancan mazaɓu da suke daga yamma, muka fahimci wahalhalu da suke ciki, muka ga akwai buƙatar a samar da wannan asibiti a wannan wuri. Mun samu asibiti da ake yi wanda shekara da shekaru ba a kammala shi ba. Na kira shi Sunusi, sakatare na jam'iyyar NNPP, akan su yi magana da mutane, in mutane sun yarda a zuwa sake sabo. Suka yarda, to alhamdulillah ina ga yanzu dai an kammala wannan kaya da aka gani gabaki ɗaya na wannan asibiti.
Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu kenan, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. A jawabin godiyarsa kuwa a lokacin da suke karɓar kayan aikin asibitin na maƙudan kuɗaɗe daga cin garin Ƙaro da ke garin Zarewa, Alhaji Yusuf Bello ya jaddada yabawar jama'arsu ga sanatan Kano ta Kudin.
Mai girma sanata da 'yan tawagaka da kuma al'ummar da muka zo da su gaba ɗaya da mutanen Zarewa gabaki ɗayansu, muna miƙa godiyanmu ga Allah da gare ka, kuma da fatan alkhairi akan wannan gudunmawa da ka kawo mana, da hawaye da ka share mana, da ɗaukaka da ka kawo mazaɓar Zarewa. Saboda ka ba abin da muke sai Allah saka da alkhairi. Kuma mai girma sanata, ina maka wani albishir, albishirin izinin Allah tenuwa ta gaba, kamar yadda muka faɗa lokacin da ke a zaure na nace da izinin Allah sai kuma sanata, kuma Allah ya tabbata mana tenuwa ta gaba ma cikin yadda ta Ubangiji ga ka can ma akai ka juya. Kuma ina maka albishir, lokacin da wakilanka suka zo nace kake wahala zuwa Zarewa, inda mazaɓar Zarewa shi tana ma hannunka, da izinin Allah karamar hukumar Rogo ma gaba ɗaya tana hannunka. An ce sarakuna ba sa siyasa, amma soyayya ta samu siyasa. Dole mu so saboda mai, saboda masu kishin mu, dole wallahi mu kaunace su. Ai an yi wasu a gaban kuma sun yi zamanin sun gama, ban mai alfahari da su ba, amma Allah ya kawo ku yanzu ga ku a tsaye kuma akan wannan al'amari dole mai alfahari da ku. Allah ya tabbatar maka da ku da ka ta gaba, ka gama ka dawo gwamna, karo ya zo shiga an zo da izini na Ubangiji. In Allah ya yarda wannan al'amari kamar yadda muka faɗa, mun faɗa bakin mala'ikun ansa rahama. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Alhaji Yusuf Bello dagacin garin Karo kenan. Sai dai wata magana da a iya cewa jirwaye ce mai kama da wanka ta bakin wani tsohon SA a gwamnatin Ganduje, wato Sunusi Sarkin Gida daga karamar hukumar Wudil, wanda ya shigo yana cewa duk da suna cikin jam'iyyar tasu ta APC.
Hakan ba zai hana su yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba bisa yadda yake ƙoƙarin sauke nauyin da al'ummar Kano suka ɗora masa. Har ma ya ce ba ƙaramin jin daɗi suka yi ba da aka naɗa sabon kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya.
Mu a karamar hukumar Wudil yanzu ana karasa 5 km, ana ayyuka daban-daban, musamman biyan yan garatutu a cikin satin nan da mai girma gwamna ya yi. Duk da ina jam'iyyar APC, na ga dacewar yau in fito in yaba mai girma gwamna, ayyukan alkhairinsa sun zaga birni da ƙauye.
To amma idan an yi duba da irin matsalolin da al'ummar ƙananan hukumomi ke fama da su, matsalar lafiya da ilimi, anya a ayyaba gwamnati akan batun titi kuwa?
Alhaji, yanzu mai girma gwamna aimar abin nan duba da lafiya, wannan mu da muke karkara mu mun san irin yanna ake baiwa ma'aikatan asibiti kula, ma'aikatan ilimi an ƙara albashi, ma'aikatan lafiya an ƙara albashi. Ai mu gwamnati dai mu ce Alasan barka. Kuma ina ƙara yaba mai girma gwamna bisa yanda ya ɗauko zakakuri ɗan gwagwarmaya Comrade Ibrahim Waiya, ya bashi babbar kujera ta Ministry of Information. Muna godiya. Kuma wannan naɗi da mai girma gwamna kai na Comrade Ibrahim Waiya, duk da muna jam'iyyar APC, mai girma gwamna sai dai ka ƙara samun kuri'a a ƙaramar hukumar Wudil, ko in ce tsallaken gada, domin Comrade Ibrahim Waiya yana da mutane 44 local government da mazaɓu, yana da structure a ƙasa.
Anya ɗan jam'iyyar APC ne na gaskiya kuwa?
Alhaji, ni fa tsohon SA ne a gwamnatin baya. Na yi kwamituttuka da dama a jam'iyyar APC. Lokaci zai yi za mu gaya mutane matsayar.
Kana cikin masu ra'ayin cewa 'yan watannin da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fi shekaru 8 na Ganduje?
Awa zai haɗa, Alhaji.
Tun da Sunusi Sarkin Gida Wudil ya kawo mu cikin jam'iyyar APC, bari mu ɗauki kalaman Honorable Sale Kala Kawo, shugaban APC Media Forum, wanda ya ce da jam'iyyar NNPP za ta ɗauki irin tsarin jagororinsu da abubuwansu sun sauya, har ma yake bayar da misali da Honorable Murtala Sule Garo bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
Tsarin da jagororinmu na jam'iyyar APC suka ɗauka tsari ne wadda jam'iyyar NNPP da za ta yi iya bakin ƙoƙarinta da ta koyi irin wannan tsarin, kuma da mutanenta sun ji daɗi. Bari in ɗauka maka mutum ɗaya, ɗauki Murtala Sule Galadima Garo. Yanayi yake kallo haka kawai ya zo i zauna a Kano, i buɗe ƙofar gidansa ya ce duk ɗan jam'iyyar APC, babu mace babu namiji, kai wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, wanda Allah ya tsaga yana da rabo a jikin Murtala, ya zo ƙofar gidan Murtala ya tsaya, idan an kira i shiga, cikin yarda da amincewar Allah ba zai fito ba sai ya fito yana dariya. In ka ɗauki gwamnatin jihar Kano, duk Kwankwasiya babu wanda yake iya zuwa yage ƙofar gidansa kamar yadda Murtala yake yagewa, izo i taimaki mutane kamar yadda Murtala yake taimako, babu. Tun da nake ban taɓa ganin inda mai girma mataimakin gwamna i zauna ya buɗe ƙofar gidansa aka kawo hoto ake nunawa cewa gashi yayi kyautar mota ko yayi kyautar mashin ko yayi kyautar wani abu ba. Ƙololuwar kyautar da ɗan Kwankwasiya yake iya alfahari da ita, ita ce abin da mai girma gwamna yake bayarwa, ba ga kwamishina ba, ba ga advisor ba, ba ga director ba, ba ga MD ba. Su ma ca suke cewa ba sa samu. Kuma wayannan mutanen wai zuwa suna tinƙaho suna gadara, wai su ce wai harkar su ta al'umma ce, wai su mutane suke taimako. A ina kuke taimakon mutanen? Ba ku da irin Murtala, ba ku da irin su Nasiru Ja'oji. Yanzu Nasiru Ja'oji nan idan ka ɗauke shi ka ɗora shi a sikeli sai ya rinjayi gwamnatin jihar Kano, domin gwamna ne yake iya kyautar mota, yake iya kyautar mashin. Nasiru Ja'oji ne yake iya kyautar mota, yake iya kyautar mashin.
Garkuwa tara yaƙi kenan na jam'iyyar APC, wato Honorable Sale Kala Kawo. Shi kuwa Honorable Abba Anwar, wanda shine tsohon mai magana da yawun gwamna Ganduje, tsokaci yayi a taron wayar da kan matasa masu amfani da kafafen yada labarai na zamani kan yadda za su dinga gabatar da ayyukansu ba tare da cin zarafi ba. Shirin da tsohon dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Tarauni Honorable Hafiz Kawu ya ɗauki nauyi, har ma yake bayani kamar haka.
A harkar social media ko social network, kamar yadda professor ya bambanta su, ana yin ta ci barkatai ne, babu tsari, ba mutunta kai, ba mutunta wanda kake yi wa aiki. Misali, ni lokacin da mai girma gwamna Ganduje ya ɗauke ni a matsayin sakataren yaɗa labaransa a February 2018, kaga sauran shekara ɗaya a yi zaɓe, na shigo ana cikin hayaniyar siyasa. Abin da na ɗauka a raina shi ne, ni yanzu ra'ayina ko wani hangen nesa na ko ƴanci na nan faɗi magana yanzu ba ni da shi, na sarayar. Duk abin da na faɗa za a ce Ganduje ne ya faɗa. Saboda haka babbar shawara ta ga mutanen da suke su ne 'yan social media na masu mulki ko na 'yan takara shine ka ɗauka cewa daga lokacin da aka baka wannan amanar, to kai naka haƙƙin na ka faɗi albarkacin bakin ka ka sarayar. Shi yasa har gobe idan kuka duba a Facebook page ɗina, lokacin ina aiki da shi mai girma Ganduje, duk abin da ya faɗa, duk motsinsa, komai nasa zan faɗa. Daman na buɗe wannan saboda wannan ne. Misali, ina goyon bayan cewar duk da taci barkatai da ake a harkar social media, amma ban yadda a yi doka ta hana harkar social media ba. Ba social media ce matsala ba, mutanen da suke tafi da social media ɗin. Kuma social media abu ne na zamani da ya zo dole dole sai an yi da shi.
Honorable Abba Anwar kenan, tsohon mai magana da yawun gwamna Ganduje. Shi ma dai shugaban kwamitin yada labarai da ci gaban al'ummar karamar hukumar Kumbotso, wato SA Abdullahi Gwazaye.
Bayani muka jiyo shi yana yi a yayin ziyarar duba ayyukan da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar tasu, wato Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki, ya gabatar a unguwar Samegu.
Mun zo wannan gari na Gwazaye Samegu domin mu duba aikin asibiti wanda ake kira Comprehensive Health Care, wanda mai girma dan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki ya kawo domin ci gaban al'ummar wannan yanki. Wannan mazaɓa ta Ɗanbare ta amfana da ayyukan raya ƙasa masu yawa. A cikin katafarin ayyukan da mai girma dan majalisar jiha ya kawo, Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki, akwai wannan asibiti wanda kowa ya gani, kowa ya shaida. Wannan asibitin ko kwanciya za a iya yi kuma ana karɓa haihuwa a cikinsa. Babu shakka mun ga yadda al'ummar wannan gari suke munna baki hakunne, mata ana ta guda ana ta tafi saboda wannan abin alkhairi da aka kawo. Daman ku mata da ƙananan yara idan aka zo aka yi asibiti to babu shakka ku aka rage wa ɗawainiya. Idan da ana zuwa asibitin Jayan ko asibitin Fanshekara ko asibitin Tiranci, yanzu an samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? To wannan aiki da mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki ya kawo tabbas ya cancanta a gode masa kuma mai masa addu'a Allah ya ƙara masa jagoranci a matsayinmu na 'yan wannan gari.
Kammala jawabin na Honorable Abdullahi Gwazaye kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Zagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.